A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahul aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano. A zaman da ya gabata kun ji mun danna shi yana kafurta duk wanda ya san wane sahabi ne kuma ya zage shi, domin a cewarsa bai zage shi ba sai da ya ji haushinsa. Sai ya kawo wata ƙa'ida cewa jin haushin sahabi kafirci ne, kamar yadda muka danna a baya kuma kamar yadda yanzu za mu sake dannawa ku sake ji.
In dai mutum ya san wane sahabi ne har ya buɗe baki ya zage shi, wallahi kafiri ne. Bai zagi sahabbai ba sai da ya ji haushinsu, jin haushinsu ma kafirci ne.
To a yau muna ɗauke ne da wani jawabi wadda ya kishiyanci jawabin da shi Lawal Triumph ya faɗa. Wannan jawabi ba daga ɗan ɗariƙa ba, ba kuma daga ɗan shi'a ba, a'a. Wannan jawabi daga ɗaya daga cikin dattijai tsofaffin malamai na salafiya wadda ake kira da Imamu Ahlus Sunna. Za ku ji a jawabin da za mu sa yana cewa ko da mutum ya zagi Abubakar ba za a ce mai kafiri ba, sai dai a ce ya yi babban laifi, kamar yadda za mu ji ya ce.
Da shi'a suna zagi sahabai kawai su saya sha ce fagirci suka yi, kafirta su suke yi. Kagin ligima ana yake. Amma mutum ya zagi Abubakar za ce babban laifi ya yi.
To duk da ya mana ƙage da sharri da ƙarya cewa wai muna kafirta sahabbai, amma dai ya tabbatar da cewa da zagin sahabban aka yi to da sai a ce an yi babban laifi. Kaga kenan a wurinsa zagin sahabi babban laifi ne, saɓanin Abubakar Lawal Triumph wadda shi kafirta mai zagin sahabin ma yayi. To maganganu ne guda biyu wadda suka ci karo da juna. Ɗaya daga bakinka Abubakar Lawal Triumph, ɗaya daga bakin wadda ake kira da Imamu Ahlus Sunna. Wanne za mu ɗauka? Na Abubakar Lawal Triumph ko na Imamu Ahlus Sunna? Wannan kenan. Sannan kamar yadda muka faɗa ne cewa idan ka ce zagin sahabbai kafirci ne, to fa waɗanda kake kafirtawan suna da yawa. A ciki kamar yadda kuka tabbatar kuka ce annabi ma yana zagin sahabban, kaga shi ma an kafirta shi kenan. Sannan sahabban suna zagin junansu, kaga sun kafirta juna kenan. Sannan mafiya yawa daga cikin sahabbai da kuma mafiya yawa daga cikin tabi'ai su kuma wai suna zagin Imam Ali, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Faɗinsa fa inna kathiran minas sahaba wattabi'in kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Cewa mafiya yawa daga sahabbai da kuma mafiya yawa daga tabi'ai sun kasance suna ƙin Imam Ali, sun kasance suna zagin Imam Ali, sun kasance suna yaƙar Imam Ali. Ba in ji ni ba kamar yadda na faɗa, in ji Ibn Taymiyyah. To in za ka ɗabbaƙa musu wannan ƙa'idar, kaga za ka kafurta mafiya yawa daga cikin sahabbai da mafiya yawa daga cikin me tabi'ai. Saboda gashi nan ka faɗa, ka ce duk wanda ya zagi wani sahabi kuma ya san wannan sahabin sahabi ne, to ya kafurta. Ai masu zagin Imam Ali babu wanda wai bai san Imam Ali ba, duka sun san Imam Ali. Duk da sanin san suka ƙi shi, suka yi gaba da shi, suka sa aka ɗauki shekara 100 ana zaginsa akan mimbari. To sai ka fito ka ɗabbaƙa musu wannan ƙa'ida taka. In kuma wannan ƙa'ida da ka fito da ita, ka fito da ita ne kawai don ka yi amfani da ita akan 'yan shi'a, to sai mu ce lallai ba addini ne a gabanka ba. Duk gaskiya Duk wata ƙa'ida ana fara ɗabbaƙa ta ne akan babba kafin ƙarami. Saboda haka in wannan ƙa'idar taka tana nan, to ka shiga uku, don ka kafirta mafiya yawa daga cikin sahabbai. In kuma ba ta nan, dama a kanmu ka ɗabbaƙa, sun ce to son zuciyanka ya fito fili kuma mutane suna daɗa ganewa. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.